Zaben Amurka sai ka ce zaɓe a Afirka. Galibi idan ana maganar zaɓe a ƙasashen da suka ci gaba kamar Amurka, ana ganin kacokan ɗinsa zai bambanta da irin zaɓukan da muka saba gani a Afirka. Amma batun ba haka ba ne a wannan lokacin. Ta waɗanne fuskoki zaɓen Amurka na 2020 ya yi kama da na wasu ƙasashen Afirka? Farko dai, shugaba Trump ya ƙi yarda ya amsa cewa zai karɓi sakamakon zaɓen da zuciya ɗaya idan ya sha kaye, kamar yadda a wasu lokuta wasu manyan 'yan siyasar Afirka kan yi. Ga kuma fargabar ɓarkewar rikicin bayan zaɓe, wanda hakan ya sa aka hana wasu ma'aikata zuwa aiki da kuma rufe wasu kantuna a wasu sassan Amurka. Wannan ma babu wani bambanci da yadda aka saba gani a wasu ƙasashen Afirka, inda da zarar lokacin babban zaɓe ya karato babu sauran kwanciyar hankali. Kai, ba ma wannan ba. Trump ya yi zargin cewa za a yi masa magudin zaɓe, inda ya ce ba zai yarda da tsarin kaɗa ƙuri'a ta gidan waya ba.
This is a major fraud in our nation. We want the law to be used in a proper manner. So we'll be going to the U.S. Supreme Court. We want all voting to stop.
Sai batun shara da ƙarairayi lokacin yaƙin neman zaɓe, inda dukkan manyan 'yan takarar biyu suka riƙa yi. Misali, Joe Biden ya ce Trump ne ya lalata tattalin arzikin Amurka wanda ya gada daga hannun Obama. Sai dai batun ba haka ba ne, don a ƙarƙashin gwamnatin Trump, tattalin arzikin Amurka ya ci gaba da bunƙasa har sai gab da barkewar annobar cutar corona. Ɗaya daga cikin ƙarairayin da Trump ya shirga shine yadda ya riƙa ba da tabbacin cewa gwamnatinsa za ta samar da rigakafin annobar cutar corona gabanin babban zaɓen ƙasar. Sai dai har yanzu batun shiru kake ji kamar an shuka dusa. Lokacin yaƙin neman zaɓe, musamman lokacin da Trump da Biden suka fafata a muhawararsu ta farko, haka suka riƙa jifan junansu da baƙaƙen maganganu. Kai ba ka ce muhawarar manyan 'yan takara da ke neman shugabancin Amurka ba ne. A Afirka, 'yan siyasa sukan garzaya kotu bayan kammala zaɓe, musamman idan suka sha kaye. Sai ko gashi Trump shi ma ya yi barazanar garzayawa Kotun Kolin Amurka don a dakatar da ci gaba da ƙidaya ƙuri'u, inda yake zargin za a yi masa coge. Za a ɗauki 'yan kwanaki kafin a sanar da wanda ya lashe zaɓen a hukumance, saɓanin yadda aka saba gani a ƙasashen da suka ci gaba. Wannan kansa ya fi kama da yadda ake kwashe lokaci kafin sanar da sakamakon zaɓe a ƙasashe masu tasowa, musamman a Afirka. A ƙarshe, wani abu da ya ƙara sa wannan zaɓe ya kama da zaɓuka a ƙasashen Afirka shine batun tasirin bambance-bambance tsakanin al'umma a zaɓe. Masana suna ganin tasirin bambance-bambance kamar launin fata da asali suna taka muhimmiyar rawa wajen nasarar ɗan takara ko akasin hakan. Ku biyo mu a comment section don bayyana ra'ayoyinku.